صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام.
Siyo shi, yage shi, aje shi, buɗe shi, zoben kwance shi, sildin yage shi, a mota juye shi, Ipcon Oil sa inji shi.
Tabbatar shi neman juyanka.
Ba shakka, kamfanin samar da suturu na Giya Ɗaya Tudu Textile, wanda ya shura wajen samar muku da atamfofi, shaddoji, lace, batik da kamfala iri-iri da sauran nau'in suturu na gida da na Turai, yau ma ya yi abin da ya dace domin ya samar da wani salo na garaɓasa, inda aka zaftare farashi mai tsoka a cikin adadin farashin da aka saba sayar da kayayyakin, domin baiwa al'umma cikakkiyar dama su zo su yi sayayya. Ina masu sayan guda-guda ko sari ko matasa masu yunkurin haɗa kayan lefe, hanzarta ka zo Giya Ɗaya Tudu Textile domin haɗa kayanka cikin gagarumin rangwame da rahusa. Bugu da ƙari, Giya Ɗaya Tudu Textile sun tanada wa abokan mu'amalarsa kayayyaki a wannan lokaci domin an samar da kaya masu nagarta ingantattu wanda ya dace da matasa da kuma dattijai, kai har ma da wanda ya dace da rukunin matasa 'yan birni 'yan kwalisa. Kai, kar ku manta cewa wannan garaɓasa an samar mata da wani lokaci, don haka kai ma hanzarta ka je ka Giya Ɗaya Tudu Textile domin ka mallaki naka a wannan lokaci da yadda za ka samu rahusa. Giya Ɗaya Tudu Textile na nan a rukunin gidan Likoro a shaguna mai lamba 10 da lamba 11 domin sayen kayayyakin cikin rahusa da salama. Giya Ɗaya Tudu Textile, duniyar atamfofi, duniyar batik, shadda da sauran kayan suturu. Sai kun zo.
Ina ma'abota masu hawa abin hawa, mun zo muku da ATF man giya auto, wato kamfanin ABY ya zo muku da ingantaccen man giya domin hawan mota ku je ko'ina a faɗin duniya.
Sannan mun zo muku da mas giya EP 140 na manual. I love you.
Albishirinku, ina 'yan adaidaita sahu, ina gabatar muku da wato Turbo Cycle 40 lita 2, 2 lita kenan, ga 'yan adaidaita sahu don gudanar da juyanku cikin kwanciyar hankali.
Mun zo muku da lita ɗaiɗai 'yan adaidaita sahu.
Sannan na zo muku da komai da ruwanka, wato Super Turbo na masu adaidaita sahu ko babura masu kafa biyu.
Ga kuma Ultra Super Diesel, shi kuma na manyan motoci ne, ma'ana tireloli.
ABY Lubricant.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban taba ganin abun tsoro da ya kai kabari abun tsoro ga ɗan adam ba. Babu wani abun da ya kamata ya firgitar da ɗan adam da ɗan adam ya taba gani a duniya kamar kabari. In dai kana da hankali, kaga an kwaye ƙasa an tona abin da bai wuce 'yan mitoci kaɗan ba, a ce an danne mutum an rufe, kowa ya watse an ci gaba da harkokinsa. Duk waɗanda aka kai su a can, ba wanda ya taɓa jin labarin wace wainar ake tonawa a can tare da su. Kuma kai ma wata rana za a yi haka da kai. Idan kana da hankali, akwai abun tsoron da ya wuce wannan?
Muna gabatar muku da Ipcon Boxer Super Oil.
Baƙin mai ne na babura mai kafa biyu. Muna lita 1 mai murki, lita 1 mara murki.
Ga kuma rabin lita Ipcon Boxer Super mai kawar da karar inji tare da hayaki.
Tabbas, Ipcon Boxer Super duniya ne.
Baƙin mai ne mai kyau da nagarta.
Bawan Allah, wanne zai sa maka?
Na gamsu, kowanne ma za a iya samu a ciki.
Ipcon Oil duniya ne.
Abdullahi ibn al-Mubarak a cikin littafin na Az-Zuhud ya ruwaito daga sahabin nan Abu Umama Al-Bahili, Allah ya ƙara yarda gare shi, yana wa'azi wa mutane yace: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, asbahtum wa amsaytum fi manzil taktasimuna fihi alhasanati was sayyi'at. Kuna kwana kuna tashi a gidajenku, anan kuke yin mai kyau, kuke yin mummuna, kuna ta harkokinku na duniya. Yace wa tushikuna an tad'anu minhu ila manzilin akhar, saura kaɗan ku kai wani gidan ba irin na nan ba. Nan ka saba shiga ta ƙofa, can ba ta ƙofa za ka shiga ba. Nan ka saba shiga da gangan jikinka, nan za a shigar da kai ta kataka ne. Ya ce wannan wurin da za a kawo ku shine cikin kabari, baitul wahda, gidan kadaici, kai kaɗanka za ka zauna. Wa baitul zulma, gidan duhu, idan ka shiga ciki an rufe, haske kenan baka sake ganin sa.
Wa baitud dud, gidan tsutsotsi, su ne abokan zamanka. Wa baitud dhiq, gidan kunci, ba maganan sauƙi, ba maganan matashi, ba maganan shimfiɗi, ba maganan a ce a ɗan ƙara buɗawa, kana so ka ɗan juya ka canza kwanciya. In kai wannan kwanciyar haka zaka kwanta ila yawmil qiyamati, illa ma wasa Allah, sai dai wanda Allah ya buɗa masa, yalwata masa gwargwadon abin da ya je da shi. Thumma tantaqiluna minhu ila mawatin yawmil qiyama. Wannan kwanciyan kuma ba nan ne ƙarshe ba, daga nan an tashi kuma sai a koma farfajiyar kiyama. Ina sauƙi a nan?
Ba shakka, ingantaccen kamfanin sayar da motoci na Mugasman Motors and Logistics Limited ya yi halin nasa, domin a wannan lokaci ma zo da sabbin motoci ƙirar Hoho, da Man Diesel, Mercedes Benz, tare da sauran nau'ikan manyan motoci da kuma ƙananan motoci na zamani domin kece reni da kuma inganta rayuwar 'yan birni 'yan kwalisa. Kai bugu da ƙari, wannan kamfani ya samar da sabbin motocin aikin gona, wato tractor, wani yunkuri da zai ƙara manoma azama tare da ƙara musu ƙwarin gwiwa ta fuskar wadata ƙasa da abinci da kuma kakkaɓe yunwa a tarayyar Najeriya. Mugasman Motors and Logistics Limited ba a nan suka tsaya ba, domin kuwa sun buɗe sashen sayar da kayan gyara tare da ingantaccen man juye mai suna Tartarin Oil, wato TTO. Kai, wani kaya sai amale. Ko kasan cewa yanzu a kamfanin Mugasman Oil and Logistics Limited suna sayar da kayan samar da hasken lantarki mai amfani da hasken rana, wato solar, kayan a dunkule da kuma wari, domin kuwa Mugasman Motors and Logistics ne kadai zaka sayi mota, ka sayi kayan gyaranta, ka sayi gota, a sayar maka da man juye da sauran kayayyakin gyara idan kana buƙata, da kuma kayayyaki na inganta rayuwar bil adam. Kai, Mugasman Motors and Logistics Limited suna nan a plot mai lamba 120 da ke titin Maiduguri, daura da rukunin gidajen Ɗanladi na Sidi da unguwar Mariri, ƙaramar hukumar Kumbotso a Kanon Dabo, Najeriya. Sayan kaya a Mugasman Motors and Logistics Limited, ciki lafiya baka lafiya, kuma sai kun zo.
اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام.